فهو سبحانه وتعالى نسأل الغفران على ما سبق منا من الخطيئة. يا ربنا كفر عنا سيئاتنا كلها وتوفنا مع الأبرار وملئ قلوبنا بمحبة مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب الأرباب، نسألك الصلاة والسلام الذي لا بداية له ولا نهاية له، فيكون على من استحق بها. إله العالمين، فصل وسلم على زينة العالمين محمد، أعني رحمة العالمين محمد، فصل وسلم على من لا يساويه أحد في الكائنات كلها، فهو سيد البرايا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علمك صلاة دائمة بدوام ملكك أرحم الراحمين. فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا ربنا فصل وسلم على جامع الخير محمد رسول الله من أنزلت عليه القرآن وآتيته الأحاديث محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masoya Muhammadin Rasulullah, ina muku sallama irin wacce musulmi ike wa ɗan uwansa, a keɓance kuma irin soyayyar wanda zuciyarsa ta cika da Muhammadin Rasulullah. Kullum faɗa muke muna murna in mun haɗu saboda Annabi Muhammad, saboda ɗayantuwarsa wajen Ubangiji. Duk abin da Allah ya halitta ba mu ga wankakke kamar Muhammadin Rasulullahi ba, mai cikar daraja wanda ko a bayanin littattafan da suka gabata ba a jin kwatankwacin Muhammadin Rasulullah a wajen daraja, a wajen cika, a wajen isa, a wajen mukami, a wajen kusanci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi ya fi kowa. Don haka saboda fifikon da annabi yake da shi ne mu al'umma tasa muka samu darajoji daban-daban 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 a wajen Allah. Duk al'ummar da Allah ya aiko, al'umma 70 Allah ya aiko, 69 ta zo kafin mu, mu ne al'umma ta 70. Duk abin da Allah ya duk al'ummatan da aka aiko, babu al'umma 'yar gata irinmu. Gatanmu kuwa ba mu ne masu gatan ba, annabinmu ne ɗan gata mai gata. To a ƙarƙashin lemar gatansa ne mu kuma muka samu gata wajen Ubangiji. Irin tsira da kusancin da manzon Allah yake da shi, sai mu kuma muka zama shalilan al'umma. Sai ka ji kamar ka tambayi kanka, wai wani irin gata manzon Allah yake da shi? Sai ka kuma ba kanka amsa, wani irin gata ne ba shi da shi? Don wanda aka halicce shi, an halicce shi ne don a tuhume shi yau mulki kiyamati. Tunda Allah ta yi wala nabul wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi was samarat wa bashir sabirin wa bashir sabirin. A'a, kamayya duk wanda aka halicce sai an jarrabar da masifu daban-daban. Idan yayi haƙuri ya ci jarrabawa, idan ya ƙi haƙuri a duniya ya wahala, a gaban Ubangiji ya wahala. Shi kuma Muhammadin Rasulullahi fa, shi soyayya ce kawai ta sa aka halicce shi. Ba dan yayi ibada ba, ƙwarai dan yayi ibada, amma ibadarsa ta danna ibadar kowa, ba irin taka bace ta ci barkatai. Shi yaƙini yake da shi a ibadarsa, duk abin da yi karɓaɓɓe ne, kai kuma kana ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Tsarkin bayi ne Muhammadin Rasulullah. Kai fitsarinka najasa ne, kashinka najasa ne, mananka ma najasa ne, jinin jikinka najasa ne. Ya na Muhammadin Rasulullah.
A'a, ba irin ka ba ne, kar ma ka haɗa kanka da annabi. Kai bawa ne, shi kwaɗa ne. Kai bawa ne, shi sarki ne. Kai mai bi ne, shi abun bi ne. A ƙasa malam kake, shi a sama ike. Kai neman gani kake, shi samun gani yake. Ɗan maula ne kai, shi kuma rabo yake. So kake a faɗa ma ka ji, shi kuma shi Allah ike faɗa da bakinsa. Nema kake Allah ya soka, shi kuma shi ne abin so a gaban Ubangiji. Inda za ka yi kasan Allah kake nema, duk wanda Allah ya halitta ba wanda isan Allah kamar Muhammadun Rasulullah. Ba wanda ya san Allah kamar inda manzan Allah ya san Allah. Don haka kai kullum rara gefe kake, amma shi gashi nan. Umma Aiman al-Abashiya ta sha fitsarin manzan Allah, ko Zainabul Habashiya ta sha fitsari, tana fama da ciwon ciki. Ciwon ciki take a ta rasa yadda za ta yi. Da daddare ta tana fagauniya, tana neman ruwan da za ta sha. Da fito ta buɗe ɗaki, sai ta ga tasa da ruwa a ciki. Da ta ɗau tasar sai ta ji yana ƙamshi, tana sha sai ta ji shi ahala min al'asal, ya fi zuma daɗi. Ta sha sosai sai ta ji ta yi gyatsa, wani abu ya tsirga a cikinta. Da safe sai na Muhammadin Rasulullah ya dawo daga ina, daga masallaci, sai ce ina abin da na ajiye a nan, waye zubar? Ta ce ya Rasulullahi, na tashi ina fama da ciwon ciki, sai na ɗau abin da na kike ciki na sha. Sai manzon Allah ya yi dariya ya ce bawalina ne. Sai ta sunkui da kanta, yace ke da yin wata cuta ba ma ciwon cikin ba, har abada, har abada ba za ki sake yin cuta ba. Amma kai bawalinka najasa ne, bayan najasa ne kuma guba ne. Idan da wani zai sha mutuwa zai. Shi nasa aka sha kuma aka warke. Haka jininka, jininka najasa ne, in an sha kuma sai a hallaka da shi, banda na Muhammadin Rasulullah. Saboda me? In ka sha jinin annabi sunanka ɗan aljanna. Maliku bin Sinani radiyallahu ta'ala anhu, sahabun Muhammadin Rasulullah ne sallallahu alaihi wa sallam. A yaƙin da aka yi na Badar, na Uhudu, kibiya ta cake a goshin annabi. Garin cire ta sai itacen kibiyar sai ya balle, sauran mashin, sauran kibiyar tana cikin goshin manzon Allah. Malik bin Sinan ya yi ƙoƙarin ya cire, sai bata ciri ba, sai ya sa haƙoransa garin ya cizge, sai wannan manyan haƙoran nasa suka faɗi, amma ya fuzge ta ɗin. Sai ya sa bakinsa yana tsotse dafin da ike cikin goshin Muhammadin Rasulullah. Ma'aiki na ce masa majje, tofar da wannan jinin da kake tsotsa, shi kuma ina can yana haɗewa. Sai da igama ita suna ya mazala ce ya baka tofar ba, ya ce yaya, ta yaya za a yi jini daga jikinka ni in tofar, to me zan sha kuma in shiga jikina na halal? Mai annabi ya ce sha'i man yasurruhu an yanzura ila ahlil jannati yadawwa ala al-ard falyanzur ila Malik bin Sinan. Wanda zai farantu iga dan aljanna akan kasa ina tafiya, to ya duba zuwa Maliku dan Sinanin dan ya sha jinin Muhammadin Rasulullah. Mai baiwa, uban masu baiwa, malamin masu baiwa, Muhammadin Rasulullah. Haka aka yi da Abdullahi bin Zubair, an yi wa manzan Allah ƙaho, sai ya ɗauki jinin manzan Allah ya ce masa gashi, ka je ka ɓoye shi guri mafi ɓoyuwa, ma'ana inda tsuntsaye da wasu abu za su tone ba su shanye. Da ita ho sai ya laɓe a bayan danni, sai ya shanye jinin. Da i koma da ƙahon wajen sai na Rasulillah, sai manzan Allah ta ina ka kife ka binne shi, ya sun kuyi da kansa kenan. Sai Salman al-Farisi ya ce ya Rasulullahi, shanye shi yayi. Annabi ce ka shanye? Ya ce haka ike ya Rasulullah. Ka ce in ɓoye shi inda wani ɗa ba zai kalla ba, na ɓoye shi a cikin cikina. Sai manzon Allah yake cewa wailul laka minan nas wa wailul lin nas minka ya Abdullahi bin Zubair. Mutane sun shiga uku da kai, in sun taba ka su hallaka, in ka taba su kuma su hallaka. Me yasa?
Saboda jini na ne a jikinka. Ba kai ba wuta a duniya, ba wuta a lahira, ka fi karfinta ya Muhammad, ya Abdullahi bin Zubair. Me yasa? Saboda ya sha jinin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya masoya Muhammadun Rasulullah, wannan jinin annabi kenan wa'annan biyan suka sha, Malik bin Sinarin dawa da sayyidina Abdullahi bin Zubairu bin Awwam, dan jikan Safiyatu yar Abdul Muttalib, dan Asamana na Asma'u yar Abubakar Siddiqu. Ya kai kuma kake hada kanka da annabi? Ka ji jinin wannan inda yi, kai kuma yaya kake? Ka ji inda fitsarinsa yake, ka ji kuma inda jininsa yake, yaya turosansa ba hayansa? In manzan Allah izaga cikin banɗaki, idan ya fito, matan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙoƙari ake, kokawa ake a ga wacce za ta riga shiga banɗaki. Wacce in ta shiga banɗaki sai ta rufe kanta, wannan tiririn ba hayan sai ya guma jikinta. In ta fito ta fi kowace mace kamshi, ta fi kowace kamshi mace kamshi. Sai ta yi sati 3 kwana 21, duk turaren da ka sa a jikinka baka kai kamshinta ba. Masoya Rasulullah, wannan irin ba hayar manzan Allah kenan. Kai kuma wane ne kai? Idan an ce ga wannan annabin, a ina kake? Sahabin da na manta sanadin hadisin, wanda ake tsere da shi a doki ya faɗo, doki ya take masa wannan ɗansa al'aurarsa, an ce ya rasa zakarinsa da kuma marainansa. Ya zo gaban annabi yana tala tattala kafa. Ma'aike tambaye shi, wa ma asabak? Yake cewa, ya Rasulallahi, al'aura ta ce ta tsinke. Shi ne ka daura zani ce? Ya annabi ce matso. Da ya zo gabansa Rasulullah, sai annabi ya sa hannunsa akan cibiyar mutumin, sai ya shafa gurin har ƙasa, yana shafawa sai ga al'aurar ta dawo da kuma marainansa gaba ɗaya. Ya yi tsalle sai kwance zanin, irin ga zagawa zigidir ana ganinsa. Ana ta rufe mana ina wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Ni'imar Ubangijinka zantar da ita. In an rasa wannan baya dawa an banda alfarma wannan annabin Muhammadin Rasulullah alaihi afdal salatu wassalam. Sai ya zama da cewa duk sanda matansa uku, duk ran da suka yi wanka suka yi shakwalli aka sha sa turare, shi bai ma wankan ba, in ya zo ya fi su kamshi. Suke tambayar sa, me ya same ka? Duk yadda muka yi kamshin ka ya haura namu. Yake cewa eh, abin da yake ja tun sanda manzon Allah ya shafa ni, ya zama dukkan wani mai turare yana ƙarya gabana, katam kamshin jikina ya fi nasa. Sayyidul anami Muhammadin Rasulullah, annabin da kowa yake takama da shi. To alfarmarsa ce muka zama khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Haka annabi ke in baiwa ya tare a jikinsa ta ko'ina, duk inda ka juya annabi isa ce, duk inda ka juya annabi isa ce, ta ko'ina. Sai na Muhammadin Rasulullah alaihi wasallam cika ce a jikinsa, ba a gwada shi da wani, ballantana a gurin Ubangiji. Shi ku a gurin Ubangiji in wani mutum kaya ba annabi ba, to sai kai wa Allah bayani me isa kai buwa ne. An ce mai girma ne, to wace hujja kake da shi mai girma ne? Ba ni Qur'ani ko hadisin Muhammadin Rasulullah. An ce ya isa, to da wace hujja kace min ya isa? An ce ya yi maka mai wace hujja? Sai ka yi bayani dalla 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 dalla, har sai ka ɗora hannunka a kakana ma li hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Banda Muhammadin Rasulullah, shi kuma an baka yabi manzon Allah ba, kai kuma kayi laifi. Shi kuma an baka yabe shi ba, kayi laifi. Kamar ya Allah ne ya ce a yabe shi, ta ifa aminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ku imani da Allah da sayyidina Muhammadin Rasulullah, ku tashi ku taya Muhammadin Rasulullah. Au ana taya manzon Allah aiki ƙwarai, ana taya annabi aiki. A ina ake taya annabi aiki?
Shine a cikin mu al'umma, ɗayan mu ya taimaki ɗaya, ya taimaki al'ummar Annabi, Annabi na farin ciki. Shi sa mai addu'a yake cewa Allah ya Ubangiji, farantawa Annabi, ka bakantawa shaiɗan akan bukatata. Ka farantawa Annabi, ka bakantawa shaiɗan. Ya zan farantawa Annabi? Shine ka bani abin da nake so. Dan ni al'ummar Rasulullahi ne. In ka bani, Annabi zai munna. In ka bani, shaiɗan zai bakin ciki. In ka hana ni, shaiɗan zai farin ciki. In ka hana ni, Annabi ba zai ji daɗi ba. Ya Allah, ka dube mu dan Muhammadin Rasulullah. Wacce hususiya ce da shi da muka fi kowa? Shi salati ɗaya za ka yi masa tallin tal. Salatin ba kai kake ba abokina, ta kake Allah ya yi, ta kake Allahumma salli. Allah kai ne za ka yi salatin gawa, ka yi sayyidina, ka yi abu da shugabanmu wanne Muhammadin mai daɗin suna. Ya kirarinsa Alfatihi, wanda ya buɗe dukkan wani birane ya kafa tutar la ilaha illallah. Alfatihi wanda ya buɗe zukatanmu ya kafa la ilaha illallah. Lima ugulika, abin da aka rufe ake zaton wannan birnin ya fi gaban addini shiga, kaman Khaibara, kaman Gadafana, kaman Ta'ifa, kaman Juda'an, kaman Rum, kaman Kisra, kaman ina, kaman ina, kaman ina, kaman ina, kaman ina. Amma shi ɗaya tilo tallin tal sai da buɗe garin ya kafa la ilaha illallah, kuma kalmar ta tabbata har a yau. Wal khatimi, wanda ga kansa kallo ya ƙare, daga kan Rasulillahi babu wahayi, ba wata aya ɗaya tallin tal da za ta kuma sauka, ba za a kuma yi wani wahayi ba, ba wata aya za ta zo ga wani ɗaya. Qur'ani ya gama sauka akan Muhammadin Rasulillah. Hukunci ya gama sauka akan Muhammadin Rasulillah. Ni'ima ta kare mana saboda Muhammadin Rasulillah. Baiwa ta kare mana bisa Muhammadin Rasulillah. Ba wani birgagge da zai zo ya birge ka bayan birgewar Muhammadin Rasulillah. Me yasa aljanna da muke ta fafutuka tun a duniya Annabi yake kyautarta? Tun da kake, tun lokacin Annabi Adamu har yau, har gobe, ba ɗan da ya isa ce ya baka aljanna ta bayu in ba Muhammadin Rasulullahi ba. Saboda shi ba tasa bace, ko kawai yake samu one seat, kujera ɗaya yake nema aljanna tasa ta kankin kansa. Shi ko manzon Allah, Allah ya yi masa dumbuji wanda kaga dama ka zuba aljanna na karɓa. Shine fassarar wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Zan baka ceto sai ka yadda. Shi sa za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi baiwarsa, kowa ma bashi yake, kowa ma bashi yake, kowa ma saka shi yake, kowa ma jawo shi yake, sannan kowa kuma Annabi yi masa yake kuma karɓa ake yi. Da baiwarsa ta tashi bai bar mutum ba, bai bar aljani ba, bai bar mala'ika ba, bai bar dabba ba, bai bar tsuntsu ba, bai bar wanda yake ma baya ji, baya gani, baya motsi ba, dutse. Masoya Rasulillah, kamar ba kwa fahimta ta. Tayi mi nani ɓe jeeɗi, bana ɓe faamata ko mi mbiyata. To ai mi nani on jeeɗi, on waɗi shuru. Ko on wawata Hausare nde sosai sai Fulfulde tan? Alhamdulillah, ai kanjum ko mi yiɗi. Mi yiɗi mi laara himɓe aduna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ɗon faama kaaɗiije daban-daban. Nonnon Annabiijo sallallahu alaihi wa sallama woni. Jinnon o fambi duniyaaru be la ilaha illallah Muhammadun Rasulillah, wala matawawo. Darde makko sale ko moye. Darde Rasulillah ɓuri je ko moye. Wala mo tawti mo abada. In Allah sifti mo, o laati cuɓaaɗo Muhammadun Rasulillah. Jin yidde Allahu subhanahu wa ta'ala maasi nder Muhammadun Rasulillah, jinnon o noddi mo Habibullah sallallahu alaihi wa sallama, in hanko giɗaaɗo Allah Muhammadun Rasulillah. Ai mi tammi on faamata Hausare. Jinnon ai mi wi ndikka kam mi so'a, mi nasta nder suudu, nder saare, nder wuro. Mi bola e Fulfulde, ngam on faama sosai.
Na ɗauka ba sa ji na ne. Ashe Fulanin ba Fulanin soro ne, Hausa suke yi. Ko ba Fulanin soro ba ne? A to, ko kowa yana jin Fulatanci? Ba kowa ba, amma kowa yana jin Hausa ko? To ku zo ku ji inda Annabi yake kyauta da aljanna. Na ga manzon Allah ya ba jaki, ya ba doki, ya ba raƙumi. Kun san raƙumi? Ya loba, Annabi ya ba shi aljanna, ya ba mutum, ya ba aljanna, ya amince wa mala'iku, ya ba sahabbai, ya ba mace, ya ba namiji, sannan ya juya ya ba dutse. Dutsen ma ba ka'e nake nufi ba, ko sere. Annabi kaga dai kato ne dutsen, amma sai da hukimu aljanna. Shi kadai Muhammadu Rasulullah. Bayan duk cikin duniya kaf ban ji dan da iba za da irin wannan ba. Kowa kada tambaye sai ce nafsi nafsi, kaina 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 kaina. Mai kullu da kulliya shine Muhammadu Rasulullah. Gashi baya laifi, baya kuskure, baya sabo, baya saba wani, bai tunanin wani ba, bai hana wani ba, bai tura wani ba. Amma in ka zo ya baka kuɗi, tambayi Abdullahi bin Abbas, kuɗi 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 Annabi ya bashi, har sai da ya kasa ɗaukar kuɗin da kansa saboda nauyi, sai Annabi ne ya kai shi. Ya ba wani kuma lafiya, lafiya i san tambayi Sa'ad bin Abi Waqas, har an kwalla karar ya mutu, Annabi ya zo ya kama hannunsa ya daga shi, ce tashi mu tafi. Daga nan an gama cutar, ashe kyautar lafiya yi. Rannan kyautar gaba ma yayi, tambayi Qattadatu, sai da idan ya cire ƙasa, manzon Allah imayar ishafa kuma iko ba daidai. A'a, haka Annabi ke yi. Rannan kyautar rai yayi, tambayi wanda matar da ɗanta ki mutu ta zo wajen manzon Allah, Annabi ya ce a dawo wannan rai dan tana son ɗanta, aka dawo wannan sai ga yaro ya hau wasansa. Haka yake ce i, haka yake alfarman Muhammadin Rasulullah. To bayan wannan ma na ga manzon Allah ya kyautar ƙara kuka. Yaya ne? Ya burge duniya, ya burge lahira, da yankakken damo yake hira bayan korayayyen damo baya magana. Ko bai ba? To da kura na je ya hira, ko baka ji labari ba? Da barewa ma ya hira, ko baka ji labari ba? Kai har nagge ta yi labarin Annabi Muhammadu annabi ne. Saniyar Tufailu a cikin ta ita ana magana, ya juya saniya ta ce ni ne nake maka magana. Sai ya hau ba to dama kina magana ce in wannan hali ne da zan magana. Ka sani cewa Allah ya aiko annabin da babu kamar sa, sunansa Muhammadu ko Ahmadu, yana hani ga aikin banza, yana aiki zuwa, yana kira zuwa nagari. Ka gaggauta ka ce ni ina gaishe shi, bata sake magana ba. Girma irin na Rasulullah, tun da na ji Hubal gunki ne, Annabi ya dube shi da sanda, Annabi ya ce masa man ana, sai ya girgiza kansa, yace qul lahum man ana, ga musu wane ne. Sai gunki sun kui da kansa, yace fa'alamu annahu Muhammadun Abdullahi wa rasuluhu. Sai mutane suka yi dum. Ka duba tafsirin. Man irtadda minkum fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu a'izzatin 'alal mu'minin adillatin 'alal mu'minina 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Sadaqa Allahu al-azim. Ka duba tafsirin ayar. Gunki ce ƙwarai, har dutse Annabi ya kwankwasa gwangwan. Annabi ya ce dutsen kai ga ya musu waye ne, ce ai kai ne mai gida Muhammadin Rasulullah. Sai na Abubakar ya kifi. Wannan Annabi ce ƙwarai, irin sababu, irin sababu, daraja irin sababu, matsayi babu, ba mai wanda ya isa ikai mun kamar ka. Kai kadai ne tilo, kai kadai ne tilo. Da haka da kana kyautar aljanna. Idan Annabi yana so ya kira sahaba, kira man sahabi baya nan, jaki fa yake aika. Jaki, ka tuna jaki, tuna jaki da irin taurin kansa da girman kai da dakikanci da baki ba a da shi sai da sanda. Haka jakin yake. Amma iza da ahu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama labba, to Annabiijo noddi mo sey o wara. O wiya ya Rasulullahi, da mi mi wari ko a yiɗi? Sai Annabi ya aike shi, ya wuro liman bi mo mi noddi mo. Je ka gidan liman ka ce ina kiransa. Idan jakin ya zo baya magana, sai dai isa kafa sai kwaf kwaf kwaf. Idan sahabin Annabi ya fito ya ga jaki ne yake kwankwasa man ƙofa, ya san Annabi.
Ne yake kiransa. Abin da yake birge ni shine sahabi baya shigewa gaban jakin dan dan aiken manzon Allah ne, sai ya koma ya lafta bayan jaki. Jakin yana tafiya tikakai, sahabi yana bin sa. Ya kake bin jaki a baya? Ce dan aiken Rasulullahi ne, dole in girmama shi. Ya masoya Muhammadin Rasulullah, wannan annabin namu, lokacin da manzon Allah ya wafati, ranar Litinin annabi ya wafati, bayan an sallar asuba, kafin gari ya sha yayi rana, a lokacin manzon Allah yayi hijira daga wannan duniyar zuwa wata. Tun daga sannan a jakin nan ya ki shan ruwa, ya ki ci, ya ki ci, ya ki sha, hankalinsa tashe. Me yasa? Sai duk sakalaini ya tafi, babu abin burga. Haka ya tsaya, ba abin da yake farta jakin nan. Ya kwana Talata, ranar Laraba, ran Laraba ran nan ne aka sa manzon Allah a cikin kabari, sai wara Muhammadin Rasulullah. Shi kuma a ranar jakin da yamma idirjira kansa a rijiya yana kuka, kowa sai ga hawaye yana zuba daga idan jakin nan. Jaki kenan ya fi musalin manzon Allah. Mun ji kunya yan samti, wallahi mun ji kunya. Mu ya kamata mafi kowa sanin Muhammadin Rasulullah. In dai mutum ɗaɗa ne, a ce Bahaushe Bahaushe ne, to in ya so wani ba annaba, shege ya yaudar kansa. Amma lalle to fullo o ɓiɗɗo in ƙarasa to ba abin da yake so ba Muhammadin Rasulullah, saboda babu abin da ya kamata on nasta dabbar da mako ba yidde Muhammadin Rasulullah. In dai ba Fulatani ba Fulatanin ɗa ne ya ɗaga hannu ya ce ga wani bayan annabi, shege ya zama wofi. Me ya haɗa ka da wani? Kai Bahaushe, me ya haɗa ka da wani bayan ga sayyidul wara, ga mai Qur'anin, ga mai imanin, ga mai hadisin, ga mai sunnar, ga mai wajibin, ga mai duniyar? Dan da ni da kai da babanka da babana yan haya ne a duniya, gidan annabi ce. Shi kawai ba wai ba haya yake ba, ƙasar ka ce, an yi domin ka ne, ka san da ita ne, kakan gama haka ya same ta, shi ya yi ta ko shi ya shimfiɗa ta. Ga wannan annabin da shi hada alaƙar ka da Allah subhanahu wa ta'ala, ga wannan annabin da shi gaba babban kundi Alƙur'ani, ga wannan mai gidan da shi ya zo ba da hadisi, ga wannan kyakkyawan wanda ya gine maka sunnatuhu sallallahu alaihi wasallam, ya gyara mu'amalar ka. Ranar hajju ba da ka aura kuma ta zama matarka, ba haka ba ne? Wannan annabin ne ba dan annaba da shege ka zama. Ya ilahal alamin, ya ilahal alamin, ya ilahal alamin, a andi no en yiɗi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Min yiɗi Muhammadin Rasulillah. Tabbas mun karɓi annabin ruko na gam, tsabar ƙaunarsa ne isa wallahi ba za mu yi mai kishiya ba. Duk abin da muke nema annabi yana da shi. Duk abin da kake so akwai a gonar Muhammadin Rasulillah. Ko ta zuciya saka annabi da kyau, riƙe shi ɗau'an aukar han, Allah ba shi da kamatarsa. Ko duniya ta kyau, ko kar ta kyau, ko ta zafi, ko ta sanyi, ko mu roƙa a ba mu ko kar a ba mu, babu kamar Muhammadin Rasulillah. San ka nake ɗoɗar ya Rasulullah, ya birnin kudura, ya birnin rahama, ya mai Allah mai bayi, ba mu ƙara babu, dan kai ake ba mu, dan kai muka zama khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah wa law amana ahlul kitabi lakana khairun lahum. Shi kadai ne cikakke. To kaji yadda yake aikan jaki. Ran nan ma ba sallah za a yi, aka ringa ya Rasulullahi babu sutura, ga yara na wasa. Ce kai dokin nan, sai doki karkaro ce ya ka sai ga doki a guje ta tsaya a nan, mai gida zai sallah. Ya masoya Muhammadin Rasulillah, ya masoya Muhammadin Rasulillah, Allah ya gama mana aiki, ya rage namu biyayya. Wanda ifi so ya ba mu, Wanda ya fi ƙauna ya bamu, wanda yake retoro ya bamu, wani ɗan shalilan Allah ya bamu, annabin da ba alƙalamin zunubi a kansa ya bamu, mabuɗin taskoki Allah ya bamu, ina nufin mabuɗin aljanna aka bamu. Ya rage namu, mu duniya ta yi daɗi, dama ci rana muka zo, an jima za mu koma gidanmu kabari. Wahalar me kake yi? Da ku nake yara, ba ni tsoho ta ba, a da ku nake yara. Ku tashi, wannan ƙuruciyar ku more ta, ku bi Allah, ku yi Qur'ani, ku yi hadisi, ku yi fiqhu, ku bi iyayenku da kyau. Duk ɗan da bai bi iyayensa ba, ba shi babu rahamar manzon, ba shi ba rahamar Ubangiji. Haka ike nan doki ɗaya ta kwana, sai da manzon Allah idan da sallar sai ya sallama. Sahabbai suke, ya Rasulullah, ka ga bai tafi ba, ya tsaya ta kaman zane ko kafaffiyar dirka. Sannan ma yake ce masa, to shikenan je ka. Sai fir fir fir, sai ya kama hanya ya tafi. Haba masoya Muhammadun Rasulullah. Wannan fa doki kenan. Wata rana ma barawo aka kamo, ya saci raƙumi, ya kashi gaban manzon Allah. A sai ke ma hannu, ya sata mana raƙumi da makamai. Annabi ya ce ku tsaya. Sai annabi ya ce masa, ku bari in tambayi raƙumin nan ya gaya min satarsa akai ko ba satarsa akai ba. Sai annabi ya dubi raƙumin ya ce, kai raƙumi, sato ka wannan yayi ko bai sace ka ba? Sai raƙumi ya juya ce, ya Rasulullahi, ba sata ta yi ba. Sai a to ya haƙuri, wallahi mun ɗauka satarsa kai. Sai kowa ya tafi. Shi da zai tafi sai annabi ya riƙe shi. Sai da kowa i watsi sai ce masa, me kai raƙumin nan? Ya ce baka sace shi ba, ni kuma na san satarsa kai. Sai ce, ya Rasulullahi, ta ne Allahumma salli ala Muhammadin hatta la yabqa min as-salati shay'un. Wannan salatin ne ce in Allah ya karɓa, Allah ya kuɓutar da ni daga ka a yankin hannu. Kai ya ka san darajar Muhammadin Rasulullah? Ya ka sani? Wani sahabi ya kawo ƙara jan annabi, ya ce annabi ya ce, ya na ga ka yi jinkiri baka zo min da wuri ba? Ya ce doki na ne baya iya tafiya. Sai annabi ya miƙo ma hannu. Annabi yana zaune sai ya kama, sai annabi ce jani in tashi. Ma'aiki yana miƙa doki sai ya miƙe. Ma'aiki na miƙa sai dokin ya miƙe. Sai annabi ce je ka, gashi nan na mayar ma da Allah ya mayar ma da shi in garma saboda ni. Duk tseren da ake dokin nan ba a shige shi, gashi tsoho. Ya masoya Muhammadin Rasulullah, wannan fa dabba ce fa, wannan fa dabba ce da inda take a gaban Muhammadin Rasulullah. Ka je da aka yi da manzon Allah da kura. Salmatul bin al-Akwa yana kiwo a gona, yana kada dabbobinsa akuyoyi, sai kawai kura ta tare shi, ya ɗau dutse ya ta kada da ba ta kai nake ba. Sai ya ci abba ga sayyidul wala can yana kira, yana hana haramci, yana halatta halarci, kai kana nan ka je kai imani da shi ya fi ma wannan kiwon. Ita kan na gaba ki cinye man awaki, ce me zan da awakin ka, ina munna da Muhammadin Rasulullah. Wannan fa in tsaye da ku nan, in dawo da ku ga wasu sahabbai ƙwaya uku, tunda lokacin da nake so in tashi yayi. Ku yi haƙuri, amma da ke cikin azarami ake jira, na kuma yi alkawari zan zo, kuma mi seyi mi nani belɗum sosai. Ngam mi fotti e bandiraɓe am Fulɓe. Allah barkiɗi, Allah hawti en e Muhammadun Rasulillah gindirde makko sallallahu alaihi wa sallam. Allah sa Hausa kar su ce ban kyauta ba. Ai kun ji dai na fahimta Hausa ko? Eh? Amma ina ma a ce Fulani ne, mi ta Fulatanci, mi ta Fulatanci. Da Bafulatani da Bahaushe uwa ɗaya uba ɗaya ake. Duk mafi darajar mu shine wanda ya tsaya a ƙarƙashin Muhammadun Rasulullah. Idan ka ƙi bin annabi, to babban arne ya fi ka daraja. In ka ba annabi, kana nan da darajarka. Dan Allah, dan annabi, dan ƙaunar mu da Muhammadun Rasulullahi. Inda muka taru a nan, mu canja ɗabi'ar mu wajen yi wa iyayenmu biyayya. Ka daina barin babanka ina noma bayan ka kawo ƙarfi.
Ka daina barinsa ina wanki bayan ka kawo ƙarfi, ka daina barinsa ina shara bayan ka kawo ƙarfi. Ai kyau baban ka ya zauna a gida, ka share gida, ka gyara gida, ka gyara danni, ka gyara can, ka je kai madoma, ka kawo komai, har babanka wallahi kai mata shara, kai mata tukin tuwo, har da biya kai mata. In ka riki wannan a garin ku sai ka fi kowa arziki da kusanci da manzon Allah. Abokin babanka ma annabi ta yi ka kyautata masa. Ta'i ahabib wudda abika, ka girmama masoyin babanka balle shi baban. Duk Qur'ani wasiyar da aka fare mana ita bin iyaye, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Ku daina zama kawai wannan jerin shehunan malaman nan, ku bi su zaure da gida ku ƙwace karatunsu. Da ilimi ake fin kowa, ba da kuɗi ba, kuɗin banza, jahilin kuɗi da gobe zai ƙare. Ko mulki, ƙazamin mulki da duk haramci ne a cikinsa, ba tausayi sai zalunci. Da abin da ake tsere kyara shine a jika da Muhammadin Rasulullah. Ka cika duniya na annabi ne kai. In barawo ya isa yi ba fashin san yi maka fashin san annabi, in gobara ta isa ta ƙone san annabi, an dole a baka da abinka. To in ko duniya ne ka me ba za a yi fashi ba, gobara ba ta cinye ba, ba asararsa. Na riƙe annabi ko gaban Allah na ne da annabi na fi gaban kunyatu. Shi ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim. An yi haƙuri na je? Ni baƙonku ne. An yi haƙuri na je? Ai saboda can suna jira na ko? Ai kun ga ai mun ɗan yi hira ko bibi ba? Na gode, Allah ya muku albarka. Amma ku tsaya mi wa mai gida addu'a mana, mi wa annabi salati. Taron mu nan ai sai mun tura salati ko? Mi fatiha da salatul fatihi.